Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma wani ɗan uwa ya min tambaya, yana ta tambaya ta akan Isra'ila yaushe za ta ƙare ne, yana ganin wannan yaƙi da ake ta yi, ana ganin kamar an samu kan Isra'ila, amma fa Isra'ila na ɓarna, na kashe mutane da yawa, na kaza, na kaza, na kaza, na kaza, na zubar da jini, na kaza. Anya ko haka za a iya ganin an kai ƙarshen Isra'ila? Yanzu ƙasashen Iran suna kallo, suna kallo ana kashe mutane a Lebanon, ana kashe mutane a wato a ƙasashen Gaza, amma ba za su ɗauki mataki nan take su je su rushe Isra'ila ba. To ɗan uwana, wani zafi ne yake damunka na jin ciwo da yadda ɗan uwanka musulmi yake mutuwa, yake pieces, yake farfashewa, wani ma a je a riƙa tsitsinto hannu, ƙafa, 'yan yatsu a jikinsa ana ta tattarawa. Wani ma ba a samu wani abu nasa ba, ya ɓace gaba ɗaya, ya tarwatse, ba za a iya cewa ga wani abu nasa ba. Musamman ko a yau ɗin nan an samu irin wannan wato attack ɗin a ƙasar Lebanon, sorry, a Gaza, sun kai hari makaranta a inda suka samu irin waɗannan gawawwakin da yawa. Wannan ya zama ruwan dare. Abin da nake so in sanar da kai ɗan uwa shine zan ɗan mayar da kai baya. Wato baka san da alama baka san abin da ake kira Isra'ila ba, baka san ta ba gaskiya. Wato bari in baka ɗan wani ƙanƙanin ƙofa ƙanƙanuwa wacce za ka fahimce ta, na tabbata za ka fahimta. Ɗan uwa, ka sani, na san da wayonka da tunaninka da hankalinka an yi ciwon da ake ce da shi coronavirus. Ka duba ka ga yadda coronavirus ta tsayar da duniya cak. Ka duba ka ga yadda har ɗaiɗaikun mutane sai da kowa ya koma yana gudun kowa. Ka tuna irin yadda aka rinƙa mutuwa a garuruwa da ƙauyuka da birane. Kullum in ka je maƙabarta za ka samu an haƙa kabari 5, 10, 20, 30, 40, 50. Akwai sanda aka riƙa ƙirga kabari a maƙabarta ɗaya 150, 200 da wani abu a iya maƙabarta guda ɗaya. Kuma kullum haka aka riƙa wannan mutuwar. Kusan sati 3 aka yi ana wannan mutuwa irin wannan halin. Wannan ina maka magana a lungunanmu na Afirka. Ban je maka guraren da irin mutuwar da aka riƙa yi a Italiya ba. Ban nuna maka irin mutuwar da aka yi a Spain ba. Ban je maka irin mutuwar da aka riƙa yi a China ba. Ba mu tafi India ba. Ba mu tafi Amurka ba. Duk mutuwar da aka rinƙa yi, an kashe rai. Allah ko su kansu lissafin da suka bayar na mutuwar da aka yi, wallahi ya ninninka haka. Miliyoyin mutane ne suka mutu a matsalar coronavirus. An tsayar da duk wata hada-hadar duniya, an tsayar da ita. Duk wani ɗan adam da yake kaiwa da komowa an ce ya zauna a gida. Kowa ya kai kuwa. Wa'inda kawai suke kaiwa da komowa a duniya sai jiragen da suke jigilar, jiragen sama da suke jigilar face mask da kuma hands da kuma sanitizer. Su kaɗai ne suke yawo a duniya. Wataƙila sai jirage da suke ɗauke da kayayyakin abinci. Amma duk wani abu da ka sani na harkar yaƙi, na soja, na kaiwa da kayan sutura, duk wani abu da ka sani an tsaye da shi a duniya. Gidajen abinci, gidajen ko duk wani abu da ka sani ɗan uwa, na san ka san lokacin an yi wa duniya shut down. Babu Europe, babu Asia, babu Afirka, babu Latin. Ko ina an zauna a gida ana jiran ikon Allah. Ka san wa yake da alhakin wannan? Ka san wa ya haifar da wannan? Ka san wa ya haifar da wannan? Ɗakin Allah sai da ta kai muddar da ba a kewayen ɗakin Allah. Muna ji musulmi, muna kallo a talabijin, sai dai in an yi kiran sallah mu ga tsuntsaye da tantabaru sun zo suna kewaye ɗakin Allah, muna gani muna kuka. Kar ka manta masallatan Juma'a ma cewa aka yi an fasa sallar Juma'ar. Masallatanmu na unguwanni ma aka ce kar a yi, kowa ya zauna a gida. Kun manta waɗannan abubuwan? Wallahi, wallahi irin virus ɗin coronavirus da wanda ya fi coronavirus da wanda ya ninninka coronavirus, wanda ya san Isra'ila ya san tana da shi fiye da kala 2000 irin waɗannan virus ɗin. Na faɗa maka Babu ƙasar da ta kai Isra'ila ƙarfin network a duniya. Isra'ila tana rayuwa a wani ƙarni ne da ba mu zo cikinsa ba tukunna. Sun rigaya sun shirya abubuwansu. Lokacin da nake magana kan Isra'ila, da yawa wasu ma sun fara jin haushi na, saboda ba santa ba, ba santa ba, ba santa ba, ba san me ake nufi da Isra'ila ba. Duk wani kashe-kashen rayuka da ake yin sa a Afirka, da wanda ake a Asia, da wanda ake a Middle East, kai dan uwa, wallahi duk wani mutum da ya mutu a wannan duniyar, idan ka shirya mutane 10 sun mutu, na rantse maka da sarkin da ya turo manzon Allah da gaskiya, kaso 6 cikin ɗarinsu akwai hannun Isra'ila a ciki. Da ba Isra'ila ba, da wa'annan mutanen ba su mutu ba, da suna nan cikin rayuwarsu. Wanda duk ga ya accident ko ya samu wani abubuwa da yawa na rayuwa, ta riga ya fa ta shiga cikin rayukanmu, ta shiga cikin al'amuranmu. Wannan yaƙin ba yaƙi ne na Palestine ba, yaƙi ne ce ta duniya. Na sha maimaita wannan magana, 'yan uwa. Ba a zo magana ƙirƙirar makamai ba, ƙirƙirar technology. Duk duniyan nan akan technology ta muke tafiya, akan ƙirƙirar ta muke tafiya. Ita ce take ƙirƙiro duk wani technology, sannan ta ba wa maƙera su ƙera. Na zo nake maganar duk wani kamfani na ƙera makami a Afirka, a Amurka, da mafi yawan makaman da kamfanin da suke ƙera makami a Ingila, a Germany, a Faransa, a wasu ƙasashen da yawa na duniya, mallakar Yahudawa ne. Ba Yahude ne. Sannan Isra'ila ta fi kowace ƙasa investment a duniya. Babu ƙasar da ta fi ta yawan investment. A shigo mata investment, a fitar mata da investment. Za ka ga an ce maka abu kaza na duk duniya babu wanda ya fi na kowace ƙasa kyau sai ƙasa kaza. In ka je ƙasar za ka samu kamfanin na Bayahude ne ya je kafa a ƙasar. Saboda sun baza dukiyarsu, saboda kada a zo a hana su kasuwanci, a ce an hana ƙasa kaza, to ya zama abin ya shafe su. A'a, sun wazza a dukiyarsu ko ina a duniya. Yanzu wani lungu ne babu lemukan da muke sha, Coca-Cola, Pepsi da sauran wayannan lemukan, ina ne babu su? Kayan Isra'ila ne. A cikin dajijjika da suke Isra'ila, a cikin dajijjika, a cikin ganyayyakin bishiyoyi, akwai na'urorin leƙen asiri da aka riƙa lilliƙawa, waɗanda suna kai tsaye suke connecting, suna ba da information ne ga tauraron ɗan adam ɗin da yake sama na leƙen asiri. A Isra'ila za ka ga gida kamar gidan wankin mota, amma underground ɗin wata ma'aikata ce ta manya-manyan abubuwa, baka sani ba. A Isra'ila za ka ga ɗan ƙaramin ɗaki kamar ɗakin wani mafarauci, nan ƙasan gurin kuma ƙofa ce, in ka shiga nan gurin base ne na sojoji. Na faɗa cewa a lokacin da ake ta ganin Hezbollah na yaƙi, na kai hari daji, ko kwanan nan sun kai wani hari wani daji sun ƙone shi, irin waɗannan spy ɗin ne a wuraren. Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda Hezbollah tana wannan aikin na ƙoƙarin karkaɗe Isra'ila da jayyanke hannayenta, billahi allazi la ilaha illa huwa, tsuntsu in yi kita ta wannan dajin suna kallon sa. Na'urar motsin ɗan adam da motsin halittar dabbobi, wallahi suna kallon su. Kifaye da suke ruwa da suke cikin, in za su yi yawo a wurin, wallahi za su gan su. Wato dabbobin daji in za su kewayawa su yi farautar su, wallahi suna kallon su. Wa ike maganan ma mutum ya zo ya yaƙe su a wannan wurin? Amma wanda ya san Isra'ila, ya san ƙarfinta wanda ya fito na zahiri, da ƙarfinta wanda yake ɓoye, wanda ya san me ake kira da Israel, yau a ce ana iya ratsa ta, ana iya shigarta, ana iya kutsa ta, makami na faɗa mata, mutanenta na mutuwa, wasu ma na guduwa. Ai ko me Isra'ila take yi, wallahi al'azim ba zai kalli wannan adadin mutuwar da ake ba. Yanzu ɗan ƙaramin misali, ɗan uwa, in na kawo maka mutuwar da aka yi a nan Somalia, a nan Congo, irin mutuwar da aka yi, wanda kuma sharrinsu ne ya haifar da wannan. Mu a Najeriya, in lissafi za a yi, mutum miliyan nawa ne suka mutu?
Kar ka manta fa, har yanzu magana ake bai kai 50,000 ba waɗanda suka mutu a cikin Palestine. Kai ba shi ma ce ya kai 100,000 da Palestine ɗin da ina da Gaza da sorry, Lebanon ɗin gaba ɗaya. Har yanzu bai kai wannan adadin da nake gaya muku ba. Amma mutum nawa ne suka mutu a arewacin Najeriya? Waye zai iya ban adadin miliyoyin da suka mutu a adadin Najeriya, a arewacin Najeriya? Me yasa ba a faɗa? Wa zai faɗa adadin miliyoyin da suka mutu a Nijar? Wa zai faɗa adadin miliyoyin da suka mutu wato a Burkina Faso? Na taɓa shiga Burkina wasu shekaru can baya da suka wuce. Ƙarfe 2 na rana ake komawa cikin ɗaki. Wa zai faɗi adadin jama'ar da suka mutu a Mali? Wa zai faɗi adadin jama'ar da suka mutu a Congo? Wa zai faɗi waɗanda suka mutu a Sudan? Wa zai faɗi adadin waɗanda suka mutu a Sudan da kuma Sudan ta kudu da Sudan ta arewa? Wa zai faɗi adadin waɗanda suka mutu? Waɗannan fa duka ƙulle-ƙullen wannan ƙasar ne. Kai ɗan uwana, bari in gaya ma gaskiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban fiye son yin rantsuwa a cikin maganganuna ba. Wallahi bayan ƙasar Iran da Allah ya tsayar, babu wata ƙasa a duniya da ta isa ta yaƙi Isra'ila. Wallahi ban ganta ba a duniyar nan. Wallahi ko China ko Rasha ba za su iya yaƙa Isra'ila ba. Ta ƙarfinsu wallahi. In mutane ba su sani ba su sani, kawai kallonta suke yi yanzu gashi ta faɗi ga sassa, amma ba su san Isra'ilan shekara 5 ba, ba su san ta ba wallahi. Tunkarar wannan ƙasar daidai yake da ka raba duniya biyu, ka ɗauki kaso biyu, kai ka ɗauko duniya ka ce za ka yaƙe ta gaba ɗaya. Yaƙar duniya kake yaƙar Isra'ila. Netanyahu ya aikata laifin da in kaso 1 bisa 10 kai da yanzu baka wannan duniyar. Amma wa ya iya hukunta shi? Wa ya iya hukunta shi? Saboda me? Saboda su suke mulka duniya. Saboda azababban ƙarfin da ake da shi. ‘Yan uwa ku sani, idan fa aka gaya wa Netanyahu mummunan magana, sai an je ɗaki an shafe shi an ba shi haƙuri. An ce ƙarya muke a wannan abin da muka faɗa maka. Mun faɗa ne kawai saboda kawo kunnuwan mutane. Haka Laraba wannan duk sanda suka faɗi mummuna magana, musu sukan magana, har sai sun kira sun ba shi haƙuri. Suna ba shi haƙuri, muna kallon bidiyon su. Muna kallon bidiyo call ɗin suna nuna duniya irin yadda Laraba wannan suke girmama su, suke neman afuwarsa akan sun yana ba shi haƙuri, suna ba shi haƙuri kan abin da suka faɗa a kansa. Wannan kowa yana kallon wannan. Wannan kalmar "stop genocide" waye bai ita ba a duniya? Ku duba ku ga fasan da aka yi wato ƙidaya, aka yi ƙuri'a akan ƙasar Palestine, ƙasa kusan 140 da wani abu. Na dai manta asalin lissafin. Kusan misali mutum ya ce kaso 4 bisa 5 na duniya sun amince da wannan ƙasar, amma saboda ita kaɗai Isra'ila, Amurka an kasa hukunta ta. Kun san ƙarfinta ba na wasa bane, 'yan uwa. Ƙasa mai irin wannan haɗin kan, mai irin wannan goyon bayan a duniya, a ce wata ƙasa ƙwaye tana yaƙarta, kuma tana neman ta kai ta ƙasa, ana ta kashe jama'arta. Wallahi tallahi billahi, banda wannan ƙasar da Allah ya tsayawa ta musulunci ta zama ayar Allah, wallahi ba wanda ya isa ya kawo da wannan ƙasar. Ban gan shi ba wallahi a wannan duniyar, ban ga wannan ƙarfin ba kuma. Saboda haka jama'a ku da hayyacinku, in mutum bacci yake farka. Na fito da wannan bayanin ne saboda na ga da yawa hankalin mutane yayi wani wurin, ba su san me ake cewa Isra'ila ba, ba su san ta ba, ba su san ta ba, kwata kwata ba su san ta ba. Wanda duk ya tsaya yake yaƙarta, wai yau Isra'ila ce ake yaƙa. Birnin da ya fi kowane birni tsaro a duniya yau shi ake fasawa ake shiga. Shi ne ya zama birni mafi rashin tsaro a duniya, mafi rashin aminci a duniya a yau. Ba za mu gode wa Allah ba? Shekara nawa ana kashe mutanen, sai dai mu kalla mu haƙuri. Aka dawo ana kashe 10, Falastinawa suna kashe biyu, muna murna. Allah ya saka wasu alusu waga da alheri, suna kawo mana labari suna cewa ana nasara, ana nasara. Tun ba a nasara har aka zo ana yin nasarar. Aka zo za a kashe 10, mu kashe biyar. Wannan ba nasara ba ce? Aka zo za a kashe biyar, mu ma mu kashe biyar.
Wannan nasara ce. Yau an kai muddar da in sun kai mana hari airport ɗinmu, sun kai mana hari bankunanmu, mu ma za a kai masa hari airport ɗinsu, za a kai masa hari bankunanmu. Ku riƙa kallon fa nasarar fa. Ta zama ƙasa kamar kowace ƙasa. Duk irin tsabar tsaronta da irin ginin da aka shirya aka yi mata, yau ta zama kowace ƙasa, ta zama level da kowace ƙasa. Ina ji wasu suna cewa muna buƙatar jirage, jirage muke buƙata mu kai hari. Wani jirgi ne zai iya shiga Isra'ila ya fita ya kai labari? Duk jiragen da ka sani, wani F-35. A nan gidan na kawo tarihin yunƙurin kafuwar Isra'ila. Ku daina kallon Isra'ila shekara 76. A'a, ta wuce nan gurin. Kafuwarta ne kawai a nan gurin da kata nan gurin, amma yunƙurin Isra'ila na kawo muku tarihi, an fara tun ƙarni na 17. Kai, in yan ku sani, in gaya muku gaskiya, dalilin da ya sa aka kawar da, aka lalata kuma aka kawar da daular Usmaniya, Ottoman Empire, shine ana son a kafa ina? A kafa Palestine, a kafa wato ainihin Israel. Tsohon fulan ne, na kawo takardu, na kawo rahotanni, na kawo map, na kawo zane, na kawo komai na wannan tsarin. Ƙasar da aka yi sama da shekara 200 ana ƙoƙarin gina ta, ƙasar da aka rusa daular musulunci wacce tafi kowace daula ƙarfi saboda a gina ta, ƙasar da aka kashe tiriliyoyin daloli saboda gina ta, ƙasar da aka ba wa kowane irin priority. Wai wani mutum ko wata ƙasa lokaci guda ta tunanin rushe ƙasa a zauna lafiya? An shirya mata tsaro kamar ita kaɗai ce ƙasar da ake hara a duniya. An shirya mata tsaro da a nan gidan duniya babu ƙasa mai tsaronta. Bayan tsaro na technology, akwai tsaro na kuɗi. Bayan tsaro na kuɗi, an gingima mata ƙasashe guda bakwai ko takwas ko tara waɗanda suke kewaye da ita, sun zama yaranta, an su ne manya-manyan Iron Dome ɗin. Iron Dome ma'ana biyu ce da shi. Akwai Iron Dome mai harbe makamai wanda Iran ta lalata, wannan Iron Dome ne ɗan ƙarami. Babban Iron Dome su ne wa'annan Larabawan da suka kewaye ta, su ne manya-manyan Iron Dome ɗin. Lokacin da na yi wannan magana shi ma kusan wata 4 da suka wuce a baya, nake cewa manya-manyan Iron Dome ɗin fa ba wannan bane Iron Dome ɗin. Ku daina gani ana turo har makami, makami yana tarewa, wannan ba a so bane ban an so za a canza makaman da za su shigo wannan. Manya-manyan Iron Dome ɗin su ne Larabawan nan. Amma a yau na tabbatar da kowa ya gane su waye wa'annan manyan Iron Dome ɗin. Kuma Ubangiji yana motsa duniya, ana dukan juji don a ji kukan gwazarma. Ana dukan juji, ana dukan juji don a ji kukan gwazarma. Ma'ana Ubangiji yana zazzage wato tsimman don ya fitar da asalin abin da ke cikin jikinsa. Saboda haka Allah zai fitar da munafukan, zai cire munafukan, za a gansu, kuma yana aikin. Waɗannan mutane da suke ta mutuwa, a ga wane yana murna, a ga wane yana farin ciki, duk ayoyin Allah ne. Allah gwanin hikima ne, bai taɓa yin abu ba hikima ba, subhanahu wa ta'ala. Wai ba Allah ne ya faɗa Alƙur'ani ba? Ba Allah ne ya faɗa ba? Yake cewa a cikin Ali Imrana, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Haƙiƙa Ubangiji ba zai bar muminai da cewa sun yi imani da Allah ba, sun tsaya da taƙawa da tsoron Allah, ya bar su kan wannan, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har Ubangiji sai ya zazzage mummuna, ma'ana Ubangiji sai ya tankaɗe tsaba da tsakuwa. To yan uwa, muna kan wannan marhalar a yanzu. Ubangiji yana bambance tsabar da tsakuwar. Wannan operation ɗin Allah yake yi, shi yasa yake ta ƙyalewa ana kashe mu, ana ta kashe wasu mutane, saboda a kashewar yana karɓar shahidai, a gefe ɗaya kuma yana ciro wasu abubuwa da suke a ɓoye. Idan ya karɓi wasu shahidan, dama ya faɗa yana karɓar shahidai, wa ya akuzu minkum shuhada. Allah ce za mu karɓa daga cikinku shahidai. To wannan da yake karɓa rahamarsa ce, zaɓinsa ne. Allah ya gafarta musu kuma ya karɓi shahadarsu. Sannan kuma a gefe ɗaya ya aikinsa da yake wa duniya na me? Na bayyana mana asalin maƙiyanmu da kuma bayyana mana asalin masoyanmu. A yau musulman duniya waɗanda da aka yaɓa wa baƙin fenti aka shafe su, Yau an gane su ne masu kare addinin da gaskiya. Waɗanda da suke da ƙyalli suke haske kamar tauraruwa, yau kuma an gane lulluɓe su aka yi da wani abu, cikinsu bai ƙirin ne, balbela ce, cikinta baƙi amma bayan ta fari. Ubangiji abin da yake tona mana asirinsa kenan. Yau muna gane waye asalin musulmin, waye asalin masu kula da addinin namu. Yau muna gane su waye asalin masu yaƙin addininmu. Wa yake mana wannan aikin in ba Allah ba? Ku sani duk sanda wani jagora na musulunci ya mutu, to sai kun ga wannan abun, sai wani abu ya fito. Kuna kallo lokacin da Allah ya karɓi shahadar wato Hassan Nasrallah. Ku kalli abin da ya faru a cikin duniyar Larabawa. Suka riƙa yin rali da motoci, suna yin rali da babura, suna rali, suna kotsa motoci, suna ɗaga tushen ƙasarsu, suna murna na Ubangiji ya karɓi ran wani shahidi. Lokacin da aka yi harin feja, fejan nan ta kashe al'umma, ana ganin kashe mutane aka yi, an yi kaza, an yi kaza, kamar yadda na ba da labarin a baya. Sai gashi suna yin wato suna yin azgilanci, suna yin hoton wani abu mai kama da Hassan Nasrallah da hoto da ido ɗaya, har da cewa ma an fasa masa idanu, shi ma ido ɗaya ne da shi. To amma Allah cikin ikonsa yau gashi waɗannan mutane halinsu ya fito. Allah da bai yi wannan ba da za a faɗa mana za mu yadda? Ba za mu yadda ba. Idan kun ce, in sun ce ai Hassan Nasrallah ɗan Shi'a ne, to shi kuma Haniya da kuma Sinwar su ma 'yan Shi'a ne? Saboda haka yan uwa, a yau duniyar yau ba ta Shi'a bace, ba ta sunna bace, duniyar yau ta musulunci ce kawai. Kuma duk wanda ya riƙe gairin wannan to ya riƙe shirme. Kuma wallahi tallahi Allah ba da shi yake ba, kuma ba Allah ya nufa ba. Kowaye shi kuma. Wannan ce hikimar karɓar shahidanmu. Muna musu roƙon Allah ya karɓi shahadarsu. In tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Kuma wannan addini dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za a rafke shi, za a dake shi, za a kewaye shi kamar ƙatti ne da akushin abinci a gabansu. Kowa ɗiba zai yana ɗiba yana rara. A lokacin ba ku da yawa ne? Ba mu da yawa ne ya Rasulullahi? Annabi ya ce kun bi kowa yawa ma. To wannan lokacin mun zo shi. Yau idan ka ji an faɗi sunan musulmi ko a fim ko a wani guri an faɗi sunan ayar Ƙur'ani ko an jaza, to ana son a nuna maka ta'addanci. Amma ku kalla wani iko na Allah. Hassan Nasrallah Allah bai karɓe shi ba sai da ya wanke sunansa a dukkanin zukatan mutanen duniya, sai su Yahudawan, sai su Yahudawan musuluncin da kuma Yahudawan waje, su kaɗai ne sarkinsa. Yau ku kalli irin hoton da suka ɗauka da bidiyon da suka ɗauka don wulaƙanta gawar Yahya Sinwar. Yau kalli abin da yake faruwa a duniya. Ana kallon sa a matsayin gwarzon duniya na wannan ƙarnin. Ƙasashe da yawa sun amince ma za su yi gunkinsa a matsayin za su yi gunkinsa su sa shi a cikin cibiyoyin tsaro na ƙasashensu saboda gwarzon duniya ne. Ya mutu hatta numfashinsa na ƙarshe ya mutu kan kare ƙasarsa, kuma ya zama alami na me na kishin ƙasa a duniya. Ba Ubangiji ne masa wannan ba? A gefe ɗaya kuma sai muka ƙasashe sun fito suna nuna cewa wai ba su da gagarumin ɗan ta'adda in ba wannan ba. To Allah bai aikinsa ba a nan gurin yan uwa. To ina fata duk maganganun da na faɗa a daina bi na da ka, a riƙa bibiya da ƙwaƙwalwa da kuma bincike ana kallon maganar da nake faɗa. Duk abin da zan faɗa akwai rahotanni gabana da yawa. Ba na son in ta kawo rahotanni da wani rafaran da waye zai bayu zuwa ga bidiyon ya tsayi. Amma duk masu bibiya al'amuran yau da kullum, duk kalmar da nake faɗa ɗaya bayan ɗaya suna kallonta kan takardar gabansu. Domin abu ne da yake tafiya da reality, abin da Laraba suke ce da shi waƙi'i. Abu ne da yake faruwa ya fi rana fitowa tarwai.
Kuma kowa yana kallonsa. Sai dai hankalin mutane ne bai wayi zuwa ga wannan ba. Allah ka haɗa kan al'ummar Annabi Muhammadu. Duk wani bara gurbi da ke cikinta, Allah idan ka ƙaddara a ƙarshen rayuwarsa zai shirya, to Allah ka shirya mana shi. Allah muna son yawan musulmi. Ko yau ka ga damar shiryarsu, Ubangiji muna roƙon ka shirya mana al'umma Annabi su koma al'umma ɗaya. Amma Ubangiji in ka ƙaddara ba za su shiryo ba, to Allah kada ka ba su nasara a kanmu, kuma ka ƙasƙantar da su a gabanmu, kuma ka ɗaga addininka dan alfarmar mai addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ne ka ce za ka ɗaga ambatan Allah, za ka ɗaga ambatan manzon Allah. Kuma wayannan duniyar ta rafu ne a kan fa maƙiyan wannan annabin ne. Kai ka ce warafa ana laka zikiraka. To su kuma so suke su riske wannan ambatan nasa. Kuma alƙawarinka ne baka karyawa. Ya Ubangiji, ina roƙon kishinka, ina roƙon kishinka, ina roƙon kishinka, ina ƙara roƙo da kishinka. Ka rusa Isra'ila da ƙawayenta, ka rusa Amurka da ƙawayenta, ka rusa manufofinsu gaba ɗaya, da su da masoyansu da waɗanda suke goyon bayansu. Dama ka ce wa man yatawalla minkum fa innahum minhum. Kai ka faɗa alƙur'anin ka mai girma ya Ubangiji. Allah ka rusa su saboda ƙaunar da ke tsakaninka da wannan annabi, saboda sirrin da ke tsakaninka da wannan annabi, saboda amincin da ke tsakaninka da wannan annabi, saboda rantsuwar da kai za ka kare shi.